Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran rana. Farko ga muhimman kanun su. Matatar mai ta Dangote ta ce ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ba ta yi rijista da su ba. Ƙungiyar gwamnoni sun buƙaci Shugaba Tinubu da ya janye batun ƙarin haraji a ƙasar. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya buƙaci zaɓaɓɓen gwamnan Edo da kada ya binciki gwamnan jihar mai barin gado. Wasu jami'an sa-kai a Filato sun hallaka 'yan bindiga uku a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallo tare da sauraron cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran ranar Matashiya TV. A yau muna Juma'a 29 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1446. Bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Nuwamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran ku kalla tare da saurare, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Matatar mai ta Dangote ta ce har yanzu ba ta karɓi kuɗi daga ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa ba IPMAN domin sayen mai daga matatar ta. Sannan matatar ta kuma musanta batun da IPMAN ta yi na cewa 'ya'yanta na kwashe kwanaki a matatar ba tare da sun ɗauki mai daga matatar ba. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun matatar Anthony Tijani ya fitar a jiya Alhamis a shafin X. Sanarwar matatar ta bayyana cewa ko kaɗan babu kuɗin 'yan ƙungiyar a hannunta kamar yadda suka ambata sun baiwa matatar. Matatar Dangote ta buƙaci da ƙungiyar ta IPMAN da ta yi rijista da su kafin sayen mai kai tsaye daga matatar. Sannan sanarwar matatar za ta ce za ta iya wadatar da ƙasar da man fetur, irin man jirgin sama da dai sauransu. Tijani ya ce matatar za ta iya loda motocin dakon mai 2,900 a kullum inda suke fitar da man ta jirgin ruwa. A nan kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci zaɓaɓɓen gwamnan jihar Edo Sanata Monday da kada ya binciki gwamnan jihar mai barin gado Godwin Obaseki bayan barin shi kujerar gwamnan jihar. Ganduje ya bayyana hakan ne a wata ziyara da Sanata Monday ya kai masa a ofishinsa da ke Abuja a jiya Alhamis. A yayin ziyarar, Ganduje ya kuma baiwa Sanata Monday shawarwari akan yadda zai tafiyar da mulkinsa na jihar ta Edo bayan shan rantsuwar kama aiki. Sannan ya kuma buƙace shi da ya mayar da hankali wajen samarwa da jihar abubuwan ci gaba domin ganin ya bunƙasa ta. Aƙalla 'yan bindiga uku ne suka rasa rayukansu da wani jami'in tsaron sa-kai ɗaya a wani harin da mahara suka kai jihar Filato. Lamarin ya faru ne bayan musayar wutar da jami'an na sa-kai suka yi da maharan a lokacin da suka yi yunƙurin yin garkuwa da mutane a ƙauyen Dogon Ruwa da ke yankin Bashar a ƙaramar hukumar Wasai ta jihar. Wani shugaban matasan yankin kuma jami'in sa-kai Abdullahi Shu'aibu ne ya tabbatar da faruwar lamarin a jiya Alhamis. Shugaban ya ce maharan sun je ƙauyen a kan babura, inda suka ajiye baburansu a kusa da ƙauyen, suka shiga gidaje suke zaɓar waɗanda za su tafi da su. Abdullahi ya ce bayan kwanton ɓaunar da suka yi wa maharan ne suka yi musayar wuta da su a lokacin da suka yi yunƙurin tafiya da mutanen, inda a nan ne aka hallaka mahara uku da jami'in sa-kai ɗaya. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok akan Matashiya TV. Ko ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya da shugabannin gargajiya na shirin fitar da ƙudirin da zai baiwa sarakunan gurbi a sha'anin gudanarwar mulkin ƙasar. Ƙungiyar gwamnonin da sarakunan Najeriya sun kafa wani kwamiti wanda zai tattauna bayan yadda za a sama wa sarakunan gurbi a gwamnatance.
Kwamitin mai mutane 15 kuma gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ne zai jagoranta. An cimma matsayar hakan ne a zaman da ƙungiyar ta yi a ranar Laraba a Abuja. Ana sa ran kwamitin zai gabatar da rahotonsa a cikin wata guda. Dapo Abiodun, gwamnan jihar Ogun ne ya gabatarwa da manema labarai hakan bayan kammala zaman da aka yi. Abiodun ya ce zaman ya duba yadda za a baiwa sarakunan wani gurbi da zai ba wato da za su taka rawa musamman a ɓangaren tsaro. Bayan kammala tattaunawar bayanai za su miƙa wato bayan kammala tattara bayanan za a miƙa ƙudurin gaban majalisar dokoki domin mayar da shi doka. Tun a labaran da muka baku mun shaida muku cewa ƙungiyar gwamnonin Najeriya da sarakunan gargajiya sun yi wani taro wanda ya sha bamban da wanda suka saba yi a kowanne wata. A nan kuwa Majalisar Tattalin Arziki ta Najeriya ta buƙaci Shugaba Tinubu da ya janye ƙudurin gyaran haraji da aka gabatar a gaban majalisar. Majalisar ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ne suka buƙaci hakan a zaman da suka gudanar. Gwamnonin Najeriya na daga cikin mambobin majalisar. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya bayyana hakan a jiya bayan zaman da suka yi, ya ce sun yanke shawarar dakatar da ƙudurin ne bayan da aka gabatar da yunƙurin. Fadar shugaban ƙasa a jiya Alhamis ta aikewa da majalisar ƙuduri don mayar da shi doka. Dangane da cece-kucen da aka samu bayan sanar da yunƙurin yi wa ƙudurin dokar haraji, gwamnatin tarayya ta ce ba za ta yi hakan da nufin cizgunawa 'yan ƙasar ba. Batun gyaran dokar haraji dai ya ɗauki hankula a makon nan wanda ya sa mutane ta wato faɗin albarkacin bakin su. Sai dai Majalisar Tattalin Arziki ta buƙaci da a dakatar da batun. A nan kuma kimanin mutane 20 ne da wasu mahara suka yi garkuwa da su a jihar Niger a lokacin da suke kan hanyar Mariga zuwa Kontagora a jihar. Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Barista Abdulmalik Sarkin Daji ne ya tabbatar da hakan. Ya ce 'yan bindigar sun yi garkuwa da mutanen ne a wasu motoci biyar a jiya Alhamis. Sarkin Daji ya ce maharan sun sace mutanen ne a lokacin da suke wato suka tare hanyar da ta taso daga Baban Lamba zuwa Beri. Shugaban majalisar na wannan kalami ne a wani martani da ya yi ga rundunar sojin ƙasar bayan da ta musanta faruwar ayyukan 'yan ta'adda a sansanonin horas da soji da ke yankin ƙananan hukumomin Kontagora da Mariga. Shugaban majalisar ya ce iyalan mutanen da aka yi garkuwa da su ne sun sha kai wa 'yan bindiga kuɗin fansa a yankin. Ya ce maharan na amfani da dajin filin barikin soji na Kontagora a matsayin mafaka inda suka addabi mazauna ƙauyukan da ke maƙwabtaka da su. Shugaban ya kuma buƙaci sojoji da su yi bincike su samu sahihin bayanai domin korar ɓata garin da suka tare a yankin ba su tsaya musanta batun ba. Masu kallo da sauraron mu duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad ta nake cewa ku kasance da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran.